Duk abin da kake rayuwa da shi, wallahi mahaifinka ma bai isa ya karɓa ba. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe wannan abu. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, bayan Allah ba wanda ya isa ya sako maka wannan abu, ba wanda ya isa ya sako bayi wannan abu. In ya sake shi fa, arziki da ka gan shi, yadda kaga yake sako mana numfashi, haka yake sako shi. Yanzu akwai wani wanda ya sai zo tsaya gaban ka ce ba za ka sha naka ba. To idan ya sako arziki, haka zai zo ya wuce babanka, ya wuce yayanka, ya wuce wancan ɗakin, ya wuce wannan da kuke kwana tare, ya je wajenka. Ba wanda ya isa ya tsare, ba wanda ya isa ya tsare. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Shi yasa ba wanda ya fi asara a cikin masu ciwon zuciya irin mahassadi. Shi Allah kasawa yake bayar, kai ne kai kake bata lokacinka, kai kake bata lokacinka. In ya bashi to yara kai kwatuwa ba zai kwatu ba, karbuwa ba zai karbu. Malam Ibrahim, yaya da ka yi in kana so ka mori arziki da falalar mutane? Duk wadda Allah ya mishi goma ta arziki, ka yi mai addu'a, Allah ya sa a amfana, Allah ya sa a mora. Annabi ya ce Allah zai sa mala'ika, kai ma ya ce za a baka kwatankwacinsa. Amma don kana jin haushi, ya da ka yi? Sai Allah ya daina bashi? Ba zai daina bashi ba. Kuma in kana jin haushin, sai Allah ya sa kai kuma Allah sai ya fara baka. In bai kasa da kai ba, ba za a baka ba. Duk wanda ka gan shi cikin alkhairi, kai mishi addu'a. Allah ke ba da falala ma ma'abucin falala. In ya bayar kuma shi ke. Babban yayansa ma dai zo ya ce, "Alhaji, kwana biyu ba baka waye ni ba." Ya ce mishi, "To kawo account." Eh, kuma da shi ne in ya aike shi bai dawo da wuri ba, zai mamake shi. To wayo ne ya ba ma shi kane? In wayo ne zai fi babansa wayo ne? Shi yasa kai kuma kar ka yadda Ubangiji ya maka wata baiwa, kowace irin baiwa, Malam Nuru, kowace irin baiwa, ko ilimi ne, kar ka dinga zagin mutane kana cin su jahilan banza. Falala ce. Wani inda ka je ka yi karatu, tun kan a haife ka yi karatu a wuri. Ni'ima ce da falala. Kar Allah ya maka arziki ka walakanta jama'a. Ba da komai ka fi su ba, ka so ne Allah ya kasa ya baka naka. Kar ka yadda wani abu na duniya da Allah zai maka falalarsa ya sa ka walakanta wani, ko ka kalli wani kaskantacce a idonka wai don ba shi da abin duniya. Wannan sallama fa, sallama, ayi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ayi sallama, ayi musafaha. Annabi ya ce in kun yi musafaha, in kun yi musafaha kafin ku raba hannunku, Allah zai gafarta muku zunubanku. To akwai wanda wani shi tun da yalla ne, yana da babban matsayi ko yana da babban ofis ko shi alhaji ne mai kuɗi, wallahi mai gadin sa bai sai ba shi hannu ba. Ƙarya ne ba shi hannu. To kaga Alhaji, ka sha tota da faɗi. Eh, ka sha tota da faɗi. Musafaha, musafaha ba za ka iya yi da wadda ka fi shi arziki ba. Arzikin kai ka ba ma kanka. Shi laifi yayi, Allah ya hana shi. Haka Allah ya kasafta. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka karkasa ma bayi hanyar rayuwarsu, hanyar abincinsu a nan rayuwar duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ya ce muka daga darajar sashi akan sashi. Wannan provision yake yi.
Amma inda zai mai da cefanansa a shagon, shagon zai lalace. Wannan provision yake yi, yana da manya-manyan store na miliyoyi da yake tare da su. Kaga sana'ar ɗaya ce, amma Allah sai fifita wani sashi akan wani. Wannan kafinta ne, wancan ma kafinta ne. Wannan kafintan abincin da zai ci ma faɗi tashinsa yake. Wancan kuma kafinta ne, yana da wajen ajiye kaya ma na musamman. Haka Allah ya ga dama yi. To Allah ke kasa. Ka yarda Allah shine Ubangijinka, shine mai wadata ka, shine mai azurta ka. Samunka da rashinka yana hannunsa. Abinda ake buƙata, ka yi riko da sabubba na isa zuwa ga alkhairi, ka yi riko da sabubba na kauce mafadawa cikin sharri. Abinda Allah ya hukunta shi zai tabbata. Allah ya samu dace. Sai mu kwana a nan, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.